Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu bi mu turo TT coin ɗinmu da muka yi withdraw ɗin sai yasa pending bai shigo ba har yanzu. Na san duk wanda ya yi withdraw ɗin wannan TT coin ɗin daga lokacin da muka yi bidiyon yadda za a yi a cire, kowa nasa yana nan a pending bai ciro ba, wani ma ya manta da shi. So insha Allah in ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, za mu nuna ma hanyar da za ka bi a ka sake yin withdraw ɗin wannan TT coin ɗin naka ya shigo cikin Trust Wallet ɗinka cikin sauƙi ta wata sabuwar hanya, kuma akan BEP20, wato akan BEP20 kenan, akan blockchain na Smart Chain. So saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda mutum zai bi ya sauko da wannan coins ɗinsa da yake pending wanda muka yi mining ɗinsa a cikin sauƙi. Saboda haka mu shiga bidiyon ɗin kai tsaye. Kafin mu fara darasin, ɗan uwa ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar mun ɗau sabon bidiyo. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun yi updating ɗin wannan coins ɗin. Kun ga yadda suka mai da logon sa. Za ka zo ka yi updating ɗinsa a cikin Play Store naka. Kun kalla, gashi nan sun sa na yi update nasa, zan danna open, zan shiga cikinsa. So kana danna ainihin naka tsohon ɗin, zai kai ka za ka yi updating ba ka yi ba. So ni na riga na yi updating, yanzu gashi na shiga cikinsa, zai kawo ni fiska kamar haka. In ya kawo ka wannan fiska, za ka kalla cikinsa ya canju, za ka ga duk wasu abubuwa sun canju, wato sun yi updating yadda za ka je ka ciro wannan coins ɗin naka. So idan ka zo ka yi updating, bayan ya buɗe, za ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigon, sai ka zo ka danna wannan gurin. Kana danna wannan gurin wajen payment history ɗin nan, zai kawo ka nan, za ka kalla coins ɗin gashi nan yana pending. Kun ga gana wanda na yi withdraw nan yana pending. Kawai sai ka danna kansa haka. Yanzu za mu danna kansa kamar yadda kuke gani. A gashi nan, in muka danna kansa zai kawo ka wannan fiska kamar yadda ka gani. Zai kawo ma wannan fiska kamar haka. Gashi nan a nan kaga sun ce BEP20 of TC update, sun yi update ɗinsa zuwa BEP20. Kun ga lokacin da na yi withdraw ɗin nawa, na yi withdraw ɗinsa ne lokacin yana TRC, wato yana kan Tron kenan. So yanzu sun mai da shi a BEP20, sun mai da shi kan Smart Chain. Kawai sai ka danna inda aka sa BEP20 TC update ɗin nan, sai ka danna kan shi kamar haka. Kana dannawa zai searching, zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kuke gani. Gashi nan zai searching, zai wuce da kai, zai kawo ka wannan fiska. So wannan fiskan da zai kawo ka ba nan zai kawo ka ba gaskiya, zai kawo maka wani fiska, za ka kalla ɗan alamun bidiyo. Abun da ya sa ni na riga na yi nawa shi ya sa bai kawo ni gurin ba. Zai kawo ka wani fiska, za ka kalla ɗan bidiyon su, za su nuna maka yadda za ka mai da za ka sake transfer ɗin naka. Amma zan tsaya zan ƙara muku bayanin yadda mutum zai yi ya mai da shi. Idan ka ga bidiyon baka fahimta ba, in Allah ya yarda ka tsaya ka saurari bayani na, so za ka iya ka mai da shi. Abun da zai nuna ma na farko, za ka kalla wani contract address a rubuce a cikin wannan fiskokin da zai kawo ma. Sai ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je ka kai kunna ta a cikin Trust Wallet ɗinka. Bayan ka kunna, za ka kwafo ainihin naka kuma. Idan ka kunna na BEP20, sai ka kwafo wallet address ɗin na wannan TT coin ɗin naka na BEP20, sai ka dawo cikin abun nan ɗin, cikin wannan site ɗin. To a ƙasa za su nuna maka kai pasting ɗin wallet address naka, sai ka rubuta email ɗin da kai register da shi. A sama za ka su rubuta ma ka sa email ɗinka. A ƙasa za su ce ka sa wallet address ɗinka na abun nan ɗin na shi wannan BEP20 ɗin. In ka saka, kawai sai akwai wani guri za ka kalla sun ce ma next. Kana danna wannan gurin ɗin zai wuce da kai, za ka kalla wani guri ya cike, zai wuce da kai, zai ce maka nan da kwana 5 ko kwana 7 abun nan ɗinka zai shigo. Idan mutum bai fahimta ba, zai iya min comment a ƙasan wannan bidiyon. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.